To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba gaito muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da sauran ɓangarori, 'yan kasuwa, har ma da sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban. Wannan duka muna yi ne da niyan ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau a cikin shirin kamar kullum za mu yi duba ne bisa ga maudu'in da ake ta cece kuce a kansa har kawo yanzu, cewa shin Arewa ta zama saniyar ware a wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ko a'a? Idan akwai inda ake bukatan gyara, ana maganan tun daga naɗe-naɗe da sauran ayyuka, musamman a kasafin kuɗi da ɗauke waɗansu ma'aikatu da a cibiyoyi zuwa birnin Iko da makamantansu. Shin da gaske an maida Arewa saniyar ware ko kuwa a'a? To wannan shine maudu'in da za mu tattauna a cikinsa tare da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wato Alhaji Sani Muhammad, wanda aka fi sani da Sanin Kumo, wanda za mu duba wannan maudu'i tare da shi. Da za mu duba da Alhaji Abubakar Musa Dan Maliki, amma har kawo yanzu dai bai samu damar shigowa cikin zauren yada shirye-shirye na ba, amma dai kawo yanzu muna tare da shi Alhaji Sanin Kumo kai tsaye. To Alhaji Sani, barka da shigowa cikin shirin namu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wa alaikum salam. To ina ga kafin bakonmu na biyu ya iso za mu ci gaba da tattaunawa. Ana ta cece ku ce a kan maganar, kafin mu taɓa maganar kasafin kuɗi da sauran ɓangarori da ake ta cece kuce a kai, mu kalli wannan ɗage a wasu sashe ne, ba duka ba, wasu sun ɗauka duka CBN ne za a ɗauka zuwa birnin Iko. A waɗansu ɓangarori ne kamar yadda ka sani na sani, da kuma wannan ma'aikatar jiragen sama na FAAN, wanda ita kuma ɗungurungun za a maida ta zuwa birnin Iko. Kai ya ka kalli wannan al'amari wanda har kawo yanzu 'yan Arewa suna ganin ba a kyauta musu ba?
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato idan aka ce ya nake gani dangane da waɗannan abubuwa, a hakikanin gaskiya shine koma bayan yankinmu na arewacin Najeriya. Koma bayan kuwa wanda idan muka yi wasa ka iya zama mana babu mai mugun wahala wajen ƙara samun wannan damar idan ta ɗauro a rayuwar yankinmu na arewacin Najeriya. Idan muna magana akan Najeriya guda ɗaya, ba muna magana akan mu 'yan arewa Bangaranci ko kaza ko kaza ba.
bangaranci.
Hasali dai wannan shugaba, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mun zaɓe shi ne a matsayin shugaban Najeriya guda ɗaya.
Gaskiya ne.
A wannan kujera da ni Muhammad Sani kuma ke zaune, na yi mishi addu'a a karon farko after an rantsar da shi. Na na zaɓe shi, so na yi mishi addu'a, na nemi masu ra'ayi irin nawa su yi zamto masu yi wa shugabanni addu'a, domin muna koyi ne da addinin da muke kai, shine addinin Musulunci.
Sannan ka zaɓe shi tukun tun
So gaskiyar magana, akwai koma baya ba kankani ba, kuma hakan ya zabarar da ni, ya kuma sanya ni na yi wasu tunani da dama, na kalli maganganu iri-iri da suka gabata before a zo lokacin da za a kai ga lokacin zaɓe, da wasu abubuwa da suka faru daga bayanan wato Hajiya Naja'atu, babar mu daga jihar Kano, da maganganun tsohon gwamnan jihar Kaduna Man Nasu El Rufai, da maganganun tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja wanda yake ya sai shugaban kasa a ofishin mataimakin shugaban kasa Dr. Ali Modibo. Dukka naka kalli irin wannan, saboda kullum idan maslahar ka ne kake yasa ka faɗi wannan abin, so dama already ba za ka yi wa mutum tarkon shari ba. Ana yi wa mutum wato tarkon alkhairi ne. Duk abin da mutum ya faɗi, sai ka kalli abin, kai masa uzuri, sai ka yi fatan hakan ya zama. Amma lokacin da abin ya zo yake ƙoƙarin ya faru kuru-kuru, to a daidai wannan lokaci kuma kaga idan ka yana gani, kunnen ka yana ji, Kuma hankalinka yana amfani, ma'ana kana wakiltar abin da yake faruwa kuru-kuru a zahiri.
Tunda yanzu maslahar al'umma ce.
Tunda maslahar al'umma ce. So in ka kalli wato kaga maganan babban bankin ƙasa ya yamutsa hazo a nan ƙasar a dangane da mu magana 'yan arewa, kuma haka ɗin ne, domin ko da an ce wasu ɓangarori ne za su tashi daga nan babban birnin tarayya Abuja a kai su zuwa Ikko, saboda daga cikin hujjojin akwai maganan cunkoso.
Akwai maganar
So gaskiya wannan magana, Abuja ba ta da cunkoso, kuma Abuja ba a cunkoso take ba, ba a cunkoso take ba. Shi yasa ake ce da Lagos sun wai cunkus ɗakin tsumma, wai mukalin ma sai an dawo. Saboda haka Lagos gari ne wanda idan kana aka koma sanda aka yi kidayan 2006, lokacin da mutanen Lagos ke kallon cewa ta wani hanya jihar Kano za ta fi su population ɗin mutane, saboda to wannan cunkus ɗin ne suke gani yasa su suke kallon population ɗinsu ya kamata a ce ya fi na Kano State, which is Kano State tana da almost 38 local government wanda suke wajen Gari, wanda wani local government din ma za ka yi tafiya 80 to 100 kilometers kamin ka samu wani local government din, kuma yana daga cikin wurin jihar Kano.
wajen gari. Ita kuma Lagos
Lagos din kuma filayenta ma sun kare. Akwai unguwanni da refilling din unguwannin ake yi, a zo a zauna a kai. Na tabbatar da cewa kana gani a jaridu ko a talabijin da ake nuna duk shekara sai an nuna a ce Lekki ne ruwa ya cinye wuri kaza, Lekki ne ruwa ya cinye kaza, which is Lekki yana daga cikin unguwa mai tsada a jihar Lagos, wanda kaga duka wurare ne wanda mazaunin ruwa ne, aka yi refilling, aka yi gine-gine, ruwa yake zuwa ya cinye.
Lagos.
Saboda me? Saboda ba su da wasu filaye. Sannan duk yanda aka yi ƙoƙarin a samar da hanyoyin da masu bus za su bi a Lagos, masu wancan za su bi, masu tsallake titi su bi ta sama, har suka yi terminals terminals na buses da duk abin da za a yi a Lagos, bai hana cunkoso a wannan garin ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba Lagos ba ta da wani wuri da za ta ƙara samun extension a matsayin har da za a ce nan Abuja cunkoso ya yawa, Lagos ce bata cunkushe ba.
Baka gamsu da wannan uzurin ba.
To ai Lagos baki ɗaya, wato kusan kwatanta ma Ogun State ne, ba Lagos ba ne ba.
Kusan ɗaya bisa hudunta Ogun ne.
Ogun State ce. Kwarai kuwa. Sannan kuma ya zama wa Lagos State government wajibi ta sanya kuɗinta ta yi aiki a wurin, saboda mutanenta ne kenan, domin ba ta da wurin da za ta aje su. Yanzu wanda take ta yi gada da kuɗin su a lokacin Fashola. An yi gada, duk wanda ya san wannan unguwan, akwai wata unguwa da ke ce da ita ya koyo, wacce take linking da Oremeta. An yi gada lokacin gwamnatin Fashola, ya yi compensating gidajen mutane, daga ciki har da wani custom mutumin Kogi, Ibra, da aka compensating gidan shi daga cikin gidajen da suke wannan wurin. Ni na san gidan wani babban controller da custom wanda mutumin Kogi State wanda aka biya shi wannan wurin, aka yi gada saboda mutanen wannan wurin.
Kogi ne. Amma kuma jihar Ogun.
Amma jihar Ogun ce. Sannan kuma daga nan din in ka ɗauka yanzu aka ce ka je da wata unguwa da ake ce da Iju Shaga, to tafiyar journey yini guda kenan.
To, saboda cunkoson ne koko
Ai ƙwarai kuwa, saboda journey da cunkoson da kuma nisan da wannan wuri yake. Amma fa duka da aka je wannan Ogun State ne, ba Lagos ba. Suna nan, duk wanda ya san Lagos, ina faɗi, daga wurin har Igando ba jihar Lagos ba ce ba. So Lagos din ne da take rabi Lagos rabi Ogun, a saboda cunkoson da ake yi wa wasu jihan aiki dole. Ni ina tafiya da ma'aikacin Lagos State Government da yake ɓangaren revenue, a tax force ne shi a revenue, yana tuka moton shi, bai san mun bar garin su a inda yake aiki ba. Wasu tax force suka tare mu da shi da yake driving motor, ma'aikaci ne, ma'aikacin gwamnatin ne na jihar Lagos, sunansa Baba, ana ce da shi Inusa, abokina ne, haifaffen nan ne, dan nan ne, dan asalin Ketu ne a jihar Lagos.
To a Alhaji Sani, za mu dora daga inda muka tsaya. Bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka zo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Alhaji Sani Kumo, wanda muke duba wannan matsala na shin da gaske ne an maida arewa saniyar ware ko kuwa a'a. A yanzu za mu dan tafi takaitaccen hutu ne, idan muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, wanda kuma kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Alhaji Sani Muhammad, wato Sanin Kumo, akan wannan maudu'i dai kamar yadda kuke gani akan akwatunan talabijin ɗinku, wato shin da gaske an maida Arewa saniyar ware? To Alhaji Sani, barkamu da dawowa.
To, assalamu alaikum rahmatullah.
To wa alaikum salam. Kana cikin yi mana shimfiɗa da bayanin kai a rashin gamsuwanka na cunkoso, don in ana maganar cunkoso to ai ba za a kawo ma maganar a Lagos ba kwata-kwata.
In dai ana maganar cunkoso, ƙwarai kuwa. Shi sa na ce da kai, wato ga ma'aikacin wannan Lagos State Government, ɗan gari, ɗan ƙasa da yake taso a ɓangaren revenue a Lagos, yana tuka motar shi, ina ciki, bai ma san mun fita daga Lagos mun shiga Ogun ba sai da aka tare mu. Ya cire ID card ɗinsa.
Ashe ba zai aiki ba.
yana so ya Shi ne ma'aikaci ne ba garin Ya wuce ma ina muke, kuma a tsakiyar Lagos shin muke tafiya da ni da shi.
Ashe ya wuce territory.
Wallahi sai da ya sauka ya shiga cikin wurin kamar secretariat ɗinsu, aka yi ya aka yi da za a yi, sannan aka dawo aka ba da dama Yunus ya driving. Bai rabe ne dan Lagos, dan asalin Lagos, ba su da gari. Ya dawo sannan muka tafi. Yanzu wannan garin shi ne ake maganan cewar babban birnin tarayya Abuja za a ɗauki wani sashi daga babban bankin Najeriya a kai shi jihar Lagos saboda cinkoso.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Yanzu ka tambayi duk wanda kake so, idan za ka je filin jirgin sama a Lagos wanda ake ce da shi Murtala Muhammad International Airport kenan ko, to za ka fita daga inda kake around that kind 3 a.m.
Murtala.
ko 3:35 ko 4, saboda kana so kana da flight ɗin ƙarfe 7, ƙwarai da gaske.
Jirgin ka na safe. Sai ka fita tun 3.
Za ka fita wannan lokacin ne, in ko ba haka ba za ka yi missing wannan flight ɗin. Ni ina daga cikin wanda suke bin wannan time ɗin don su je su samu flight ɗin ƙarfe 7. Wace rana ne ka taba fita daga nan wadda ka je ka kasa zuwa airport?
A ƙasa da awa ɗaya.
A ƙasa da awa ɗaya.
Ba zai
A babban birnin tarayya Abuja.
Ba wani
Sannan kuma yaushe kake tunanin cewa wannan Abuja za ta cika daga yanzu zuwa shekara 50? Wannan Abuja da aka ɗabi dajin da ba karewa zai yi ba.
Babu.
So wannan shine abin da ya fara tabbatar mana da cewar lallai lallai akwai dalilin haka.
To amma mu kalli, kafin ka ci gaba, mu kalli wani dalilin kuma na cewa ai waɗannan cibiyoyi ko wato ɓangarori na babban bankin, saboda aikinsu ya fi kula da bankuna ne na 'yan kasuwa, kuma a can hada-hadar bankuna ɗin nan suka fi yawa a birnin Lagos. Wannan ba za a iya kallon ba a matsayin dalili?
Wannan ba dalili ba ne. Idan har fada shugaban kasa tana babban Federal Capital Territory, idan har Yau za ta yi aiki a nan, idan har House of Assemblies za su yi aiki a nan, idan har shugaban alkalai, chief joji na ƙasa zai aiki a nan, idan har shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji, duk abin da ka sani wanda yake wanda zai zamto shugabancinsa zai kasance daga ina?
aiki a nan. Zai aiki.
Daga inda lamba 1 yake.
Har shugaban sojan ruwa ma nan yake, ga ruwan a can.
To nan yake Ga ruwan a can. So a ina yake? Yana ƙasar shugaban ƙasa ne. Saboda haka shugaban ƙasa shine number one citizen a ƙasa. So duk abin da ake amfani da shi a wannan ƙasan, za ka samu babban headquarter wannan abin yana inda shugaban ƙasa yake ne.
Gaskiya ne.
So in ya so rassa ne ake yada su a sauran jihohi. Sannan idan ka kalli yadda kaiwa da kawowar Lagos da Abuja yake a wurin harkan transaction na kasuwanci da kaiwa da kawowar mutane, a ina ga kaman kana kallon kaman taxi ko bus ne na kaiwa da kawowar Lagos to Abuja a jirgin sama. Amma cunkoso ya yi yawa. To kana ganin filayen da suke Abuja sun kare ne?
A ba su karewa wannan.
Yanzu ga ministan Abuja yana rushe can, yana toshe can, ya rushe can, ya toshe can, ya buɗe can, ya rushe can, yadda ga dama yake yi. Ok, amma kana ga extension din babban bankin Najeriya ne ba zai samu ba idan har da gaske cewar banki ya yi kaɗan? Sannan kuma wato ba mu fahimci yin kaɗan ɗinsa ba, tunda babu wani gwamnan babban bankin da ya taɓa rubuta cewa suna da buƙatan wannan ɗan, cewa wannan bankin CBN da suke ciki ya yi kaɗan, suna da buƙatan a faɗaɗa shi ko kuma a ƙara yi musu wani ko a ƙara tsayin sa, ko a sake musu wanda sauransu.
Ko a ƙara tsayin
Ina ganin daga tsohon sarkin Kano da ya tafi Sanusi Lamido har Emefiele da ya bar wannan abin jiya, ban san ban ni dai ban taba gani ba. Ban sani ba ko kai ka gan inda suke da bukatan ai haka.
To amma shi tsohon sarkin mu yi wannan maganar da yake shi ne ma gwamnan da ya tafi kafin zuwan Emefiele da kuma yanzu wannan da yake kai, ya goyi bayan wannan hijira da ƙaura, ko mu ce ƙaura da aka yi. Me yasa ba ku yadda da shi ba?
Eto, goyon bayan hijira ya yi, amma ba mu taɓa ganin masaniyan inda rubutunsa yake cewar akwai buƙatar a yi haka ba kafin a aiwatar da haka ɗin.
Shi lokacin da yake gwamnan
Lokacin da yake gwamnan banki ɗin. Kasan dai in magana ce, ina ganin kamar an ka alakanta shi da kwaikwayo a wajen zance, ina ganin kamar ai Ba a yi laifi ba, saboda yana da rawani a matsayin sarkin Kano, babban sarki a nahiyar Afirka, bai yi shiru ba wajen maganganu.
Ba a yi laifi. Gaskiya, har abin ma ya
Da akan maganganun bankin da hada-hadan dala da yadda take da sauransu, babu abin da ya rufe bakinsa a kai. Shi ne wanda yake faɗin cewar yana kwance a gonansa ma, idan ya ga dama zai dinga yan kuɗi kaza idan yana yi akan magana daloli.
Gaskiya ne.
So kaga kuwa akwai buƙatar ya goyi baya. Wato kaga wannan rigar na da wata a ciki. So wadda nake da ta ciki, wannan ta rufe mu wanda take ciki.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda haka babu Allah a cikin zukatansu. Shi yasa na ce na san Bahaushe zai gane zance na.
To.
Wani shi yasa na ce wannan ina da wata a ciki.
akwai wata a
Saboda haka wannan din akwai abin da ta rufe. Wataƙila ta cikin inda ya giggiya ce, duk kyan da wannan take da shi, idan na buɗe ta, to za ka je da zan koma. Ina tabbatar maka da wannan. Shi yasa ce maka na san Bahaushe zai fahimci inda nake. Ban amshi uzurinsa ba, ban amshi abin da tsohon shi wato gwamnan babban banki yake faɗi kuma tsohon sarkin Kano ba.
Kano. Ni ba. To amma mu kalli zaman wannan ɓangarorin a nan, wasu suna ganin cewa idan da gaske kishin arewan ake, zaman su me ya ƙari arewan da shi da kuma tafiyansu? Wasu suna ganin kamar duk ɗaya ne da zaman su da rashin zaman su, tunda a To.
Ni na da abu guda ɗaya. Dama can mai kawo su?
Birnin tarayya.
To inda ya fi dacewa a same su kenan.
Shi kenan.
Akwai inda suke.
Dalilin.
Ka yadda?
Eh, da akwai inda
Da akwai inda suke. Inda suke daɗin ya sunan wurin? Babban birnin tarayya.
Birnin tarayya, eh, shine.
Sai aka canza birnin tarayya zuwa yana?
Zuwa Abuja.
Zuwa Abuja. To sai kasance ya kamata su zamto suna ina? Suna babban
Wato yanzu ba arewa ake magana ba, birnin tarayya kawai.
Eh, to ai wato ita birnin tarayyar da kake ganin ta, ai birnin tarayyar ana kallon ta tana ina ne?
Tana arewa.
Tana arewacin Najeriya ne.
Tunda akwai jihohi
Yanzu ana so a bar muku wato kangaye da tituna da gine-ginen da suka rage empty, a ɗauki dukkan abubuwan da suke da amfani a hankali a hankali.
A ba duka ba, tunda shi gwamnan bankin ai yana nan, wasu ɓangarori ne aka
So a hankali ai baka ji ce maka ba tafiya sannan Ai kwana nesa.
A hankali. To.
Ai ba je ko ina ba. Yanzu aka fara. Shi yasa ai tun magana farko na ɗauko maganan wato Dr. Naja'atu Dr. Bala Muhammad.
Eh, haka lalle.
Shi sun ɗauko maka tun farko na ce maganarta, ai duk abin da mutum ya faɗi cewar za ka tsauna ka auna ne ka ga menene, in akwai abin da gaskiya yake ciki za ka fahimci cewa gaskiya wannan yake nufi, idan akwai abin da ba daidai ba. Wato ina faɗin wannan maganan ne domin ina so in kalubalanci wanda nake yabansa tsawon shekaru. Ina so in kalubalanci wanda na yarda da irin salon jagorancinsa, shine tsohon gwamnan jihar Kaduna.
Shi Malam Nasiru.
Malam Nasiru El-Rufai.
To shi ka bi maganganunsa akan wannan ko ba akan wannan magana yayi magana ba?
Ba akan wannan nake so in fara magana akan shi ba, akan maganar makomar arewa, akan mulkin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Baya ga wannan korafin akwai wani kuma?
Ai ba ɓaɓatu Hajiya Naja'atu ta ba, hujjoji ta yi amfani da shi a lokacin cewar shi mai girma shugaban ƙasa a wancan lokacin Gayyatan ta yayi ma ta je ta same shi a inda yake a London, kuma ta je ta ce ta yi accommodating kanta.
Bai nuna mata. Eh, haka.
Ok, ta biya wa kanta kuɗin jirgi, sun ba ta accommodation, ta je ta gan shi, bai nuna mata blueprint ɗin da take so ta gani akan Game da arewa ba.
kuɗin game da arewa ba.
Kuma aka yi alkawarin da ita mai akan gobe ta dawo. Goben ba ta samu damar ganin sa ba, sai aka ce Malam Nasiru ya zo da abin da arewa take da buƙata a kansa. A daidai wannan lokacin ya yi jawabansa, ya faɗi shekarun da ya zama ministan Abuja, ya faɗi shekarun da yake yi a matsayin gwamna, sannan ya faɗi shekarunsa 63 a lokacin, ya kuma cewa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya yi wafati ne a shekara 63. Saboda haka shi yanzu yana sahun dattawa da ya kamata su wakilci arewacin Najeriya.
Haka yake.
Saboda haka aiki ya same shi.
Ya same shi?
Kwarai kuwa, aiki ya same shi.
To amma tun da kuna magana yanzu, ka gama magana cewa shi Asiwaju shugaban Najeriya ne, me ya kawo magana are sai ya nuna mata ajandar da zai yi wa arewa, ko sai ya nuna mata?
To ai in ji Malam Aminu Kano, ya ce wai gida ɗaya ne Najeriya ɗin, amma kowa ya san gidan ubansa.
Haka ne, haka ya ce.
To mu ma ai gidan ubanmu kenan arewa. Babu inda za mu je bayan arewa, nan ne gidan ubanmu.
Ko da shugaban da zai mulki Najeriya ne, sai an ga meye.
Eh, ai Najeriya gamayya ce aka haɗa ta ta zama Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, ka gani, al'umma guda ɗaya ko?
Haka.
Yau so amma kowa akwai ɓangaren da ya fito. Shi yasa aka ce arewan, sai aka ce kudu maso yamma, kudu maso
Kudu.
Maso kudu da sauran sassan, haka aka ƙasar take.
Haka aka rarraba su, eh.
Shi yasa ya ce ai Najeriya guda ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. So yanzu muna magana ne akan gidan ubanmu, domin idan nan ne unguwanmu, to kaga ai idan mun fito mun hira da kai da nan, in mun tashi in nace sai an jima, sai an jima, ai ba gidan ku zan yi ba, gidan ka za ka tafi gidan ku ne ma in yi tawa.
Gaskiya ne.
Ka gani, kuma na je na yi dan buge buge na samu wani abu wani zan ku ba zan je ba gidan ku zan je in gyara ba, namu zan je in gyara. So saboda haka muna magana ne akan inda muka fito, ba wai duk abin da ake kalubalanta akan maganan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na har jaridar da aka taba dawowa da ita na cewar na tsawon shekarun da ya ce bai da Najeriya guda ɗaya bane, an kawo mana mu 'yan arewa, amma ai mu kalle ta ba ko?
Haka ne.
Ba mu kalle ta ba. Mun kalli maslahar cewar wannan kawai wani abu ne wanda ya faru ya wuce, ba a kansa ake ba yanzu. Kuma kowa ya tabbatar da cewar mun zaɓe shi. Wannan dalilin yasa a cikin garin da ake ƙoƙarin a ɗauki duka wannan abun a maida, sai ya zamto cewa wani fati ma yana nema ya danne fatin da take mulki a matsayin fatin APC da shugaban Muhammadu Buhari yake jagoranta a lokacin da za ake zaɓen Asiwaju. Wani fati? Fatin mutumin
Ibo.
Ibo. Wannan abin ya fi kowa san haka, ya cece kuce. Mu kuwa maluman addini waɗanda suke da miliyoyin mabiya a Nigeria ta ɓangare ta ko ta ina, haka suka dinga maganganu iri-iri akan madadin cewar a zaɓi wannan mutumin a matsayin wasu ce Muslim Muslim ticket da sauransu. Duka suna yin wannan abin ne da makoman arewacin Najeriya da kallon su a matsayin dan uwansu a cikin addini. Ko da mu yankin arewa muna da Krista da Musulmi da muke yankin arewa, kullum abin da muke gaza fahimta ko kuma abokan zaman mu suke gaza fahimta cewa shine, ko yau aka waye gari aka ce Najeriya an kasa, mu kam da ku yan uwan juna ne, muna nan a tare, domin ba za a canza ku zuwa inda suke ba, mu ba za a canza mu ba, dole mu zauna a nan, mu din ne da yan Najeriya din su.
Gaskiya ne. To amma Alhaji Sani, mu dubi wannan ɓangare. Bahaushe kan ce sai bango ya tsage Kadangare kan samu sararin shiga.
Haka.
Anya ko ba arewa ce ta watsar da kanta ta yi sakaci har ake mata irin wannan ba? Dan shugaban kasa daga arewa ya gama shekaru 8, har yanzu kuma arewa ce a baya. Su kuma waɗancan ɓangarori suna da tsare-tsarensu da
Kasan shi shugaban kasa da ya shekara 8 daga arewa ya tafi, wato shugaban Muhammadu Buhari kenan, shi ya zo ya yi wani irin mulki ne a siyasance irin wanda ba a taɓa yin irinsa ba.
To ta wace fuska?
Ta fuskokin bin doka da oda, ƙa'idodi, ba sauka akan dukkan abin da ya zamto ya dace. Shi bai amince ya yi wani abu don ya zamto cewar ya zaɓi ko ya fifita wani wuri daga akan wani wuri ba.
ko ya fifita
Kuma already mu ƙasar ba ta koyi da irin ɗabi'un da shi shugaban Muhammadu Buhari ya so a yi ba. In irin wannan shugabannin suke da buƙata ba, ba shi suke yi ba. Ya so ya amfani da irin wannan daman ne domin a gane cewar Najeriya ɗin ƙasa ɗaya ce. Shi yasa ake kallon shi, shi is a true democrat.
Duk da kurakuran da za a ce ya yi.
A to kurakurai akwai wani wanda kai saka aza shi ne wanda ba za ka same shi ya kuskure ba. Da ai kasan dai na gaya maka da haɗin Buhari ne, amma dai a ɓangaren kuskuren Buhari yana son cewa Buhari yana yin kuskure, akwai kuraren da zai kuskure, akwai wanda bai kuskure ba. Amma kuma dai Buhari akan wannan tsarin ya tafi ba tare da nuna bambancin bangaranci Ko bambancin addini ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine akan yadda shugaban Muhammadu Buhari ya gudanar da mulkinsa, amma kuma haka yake zaton gwamnatin ta gaje shi za ta ɗora akan wannan abin. So shi sa na ce maka wannan ɗin shi yake yawo da wannan ra'ayin a jikinsa, haka yake, haka rayuwarsa take tsawon shekarunsa. Shi yake zaton haka ake so a yi ƙasar nan, which is kuma wannan ƙasar ba za ta yi irin wannan abin da shi yake da buƙata ba.
Alhalin ba haka ba. To mu kalli mukaman da aka yi har kawo yanzu. Kai kana da korafi a game da mukamai, tunda shugaban kasa ne yana da ikon kowace jiha dai tana da haƙƙin a bata minista, kuma an yi hakan. Akwai sauran sa ido don na fifita yanki na akan wasu mukamai?
Wato kasan wannan harkar akwai kwarewa sosai a cikinta. Akwai kuma shiri a yadda nan da ci abin wanda ake biye da shi one after the other, kaman ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya.
Duk wanda ya kware a cikin wannan sabgar ba zai zo maka ta fangaren da za ka iya fahimtar ina ya tunkara ba.
Gaskiya ne.
Zai tafi maka ta bayan gida ne zai tafi, amma ya san ina yake so ya je shi.
To.
Watakila sanda kake kallonsa yake yin nan, to ba nan ɗin ne yake so ya je ba, ga inda yake so ya koma, amma dole sai ya diverting ɗin dukkan tunanin ku tukunna, sai kun gamsu da cewar kamar adalci aka yi muku.
Nan ba ne. To.
At the end of the day kuma zai cimma nasarar da yake so ya cimma a lokacin da ba ku
Sannan Eh, to amma wannan kamar zargi ne ai ko za a yi.
sai dai ku farga. Eh to, ai hasashe ba zargi sunansa ba.
Na'am.
Eh, so ba zargi ba ne ba.
Eh, alamu ne kake gani ko eh.
Yawa, alamu ne wanda hakan ka iya faruwa, kuma wato duka hakan kusan abubuwan da suke faruwa ne wanda muke kallon su a siyasar duniya, musamman a western world da suke a siyasar duniya, musamman irin yadda siyasoshin America take. Da lokaci da na gutsara maka irin dabarar da aka yi mana akan lokacin da Trump ya zama shugaban ƙasa America da Hillary, da barbarun da aka yi Hillary bata zama ba, kuma dama ba a so ta zama, namijin ake so shugabancin, amma hanyoyin da aka nuna wa duniya don duniya ta yadda da cewa demokradiyya ake a ƙasar United States of America, aka yadda da mulkin mata, a tura su je su yi mulki din da gaske ne, wanda sun san raunin matan, ba su amince da matan su mulke su ba, amma kuma ba su nuna muku cewar Hillary ba ta zama shugaban ƙasa ba.
To. To watakila wata rana za mu yi wannan magana.
Yau saboda haka yau wasu da shi yasa dan ci da sai in gutsura maka. So abin ana tafiya ne ta bayan gida ake zuwa har a zo.
Eh, wata rana sai.
Dama already ban shirya zan yi wannan abin ba, amma kuma ba zan fito kai tsaye in gwada muku cewa ban yi ba.
Gaskiya ne.
Amma kuma a hankali in ina ɗauke kayana daga cikin gidanka ina mai da shi wani wuri, kai da kanka a hankali sai an waye gari ka fara gane cewa wannan yana so ya karo daga nan gidan ne.
Gaskiya ne.
Dama an fara samun wato inda ta zamto federal capital na ƙasar nan da before Lagos akwai wani wuri.
Haka ne.
Ko?
Eh, ƙwarai.
Shine yankin Calabar. Wannan an gama da maganan shi, daga nan aka je Lagos.
Ƙwarai.
Sannan kuma Lagos nan sanda aka zo an kalli duka Lagos nan island ce,
Tsibiri ne.
tsibiri ne wadda idan ka je asalin inda ake ce da Lagos Island ma, ba wai na bar maganar mukami ba ne ba. Ina so ka gane cewa tsibiri ne. Sannan kuma wato in ma ana maganan har da maganan insecurity, wato ana ƙoƙarin a kirkirar da insecurity ne a yi hujja da shi, ya rashin tsaro a yi hujja da shi, a ɗauke wasu abubuwa daga birnin tarayya Abuja, ko kuma a yi ƙoƙarin ƙasar nan wurin a bar mu da shi, wanda which is the inda insecurity ne yana wurin su, in ta'addanci ne a wurin su yake, tun ba mu san shi ba, tun ba mu san me ake nufi da shi ba, tun ba mu san karan bindiga ba, tun ba mu san harbe harbe ba, tun ba mu san fashi da makami ba, su a wurin su aka san wannan abin.
Rashin tsaro. Haka ne.
Sannan kuma duk wanda zaka yaƙe shi, wanne zaka yaƙa da sauƙi, da wanda ruwa ya zagaye shi da wanda yake da dawa mai yawa?
Gaskiya ne.
Wanne ne zaka yaƙa? Su sojojin da suka canja aka zo dan ba su da hankali ne? Ai su ma da hankalinsu. Saboda haka wannan issue din ba wai maganar mukami ba ne ba.
Na'am.
Na ga dattawa daga jihar Katsina, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Na ga abubuwan da suke yi da jawabai, na ga har da mai shekaru 100 da wani abu a zaune a nan wurin akan makomar wannan yankin namu na arewa.
Eh. Na'am.
Babban abin da muka rasa, mun rasa shugabanci, mun rasa jagoranci, mun rasa mai faɗa aji.
A arewa gaba ɗaya.
Wallahi tallahi mun rasa, Malam Umar.
Tun bayan rasa su Sardauna.
Wallahi mun rasa mai masu faɗa aji.
Eh.
Yanzu ba mu da wani mutum guda wanda yake iya fitowa ya ce koyi kaza, Baka ga yaro dan shekara 18 yana tsine ma babarsa da mamansa ba. Baka ga ana sissarfa masa ashar ba.
Gaskiya ne.
Babu wannan shugaban da ka san shi a arewacin Najeriya wanda zai ce ai kaza. Amma ga 'yan iska a wani yanki suna cewa sit at home ranar Monday.
Lallai, kuma dole ku zauna.
Kuma sai ku zauna. Suna da governor, suna da sarakuna, suna da komai da komai a wurin, ko sai zauna. Amma mu nan babu mutum guda, sai dai ku fito ku faɗi abin da ku faɗa.
A ɗin ma ba na daɗi ba ne ai, tunda doka ce ta ƙarfi da yaji.
Eh? Eh, ito dokan ƙarfi da yaji, babu hukuma ne? Ai akwai hukuma, akwai gwamnati, akwai komai da komai a wurin. Akwai abin da kai ka san ana so a yi shi ne sai ake yin sa. Akwai abin da ba a so a yi shi ba zai yiwu ba.
Eh, ba zai yi.
Saboda haka ai baka isa ka ce sun fi ƙarfin gwamnati ba, ba su fi ƙarfin gwamnati ba. Mu dai a nan arewa, idan har Allah ya sa mana da sauran mutanen da suke tausayin makomar arewacin Najeriya, dan arewar ni da nake kallon ta yanzu, wato arewar ma fa ta kusan karewa.
Kamar ya?
Ka gane ko?
Ta kusa ƙarewa kamar.
Eh, ƙwarai kuwa, saboda idan an kai matakin da aka ce kai inda garin da kake ba za ka je wani garin ba, sai kana da kuɗin da za ka hau jirgin sama.
To. To.
Sannan kuma ka yi magana aviation.
Eh, ƙwarai.
A matsayin ana so a yi me? Ana so a ɗauke ta.
Ita, eh, amma ba aviation ɗin duka ba, fan ne.
Eh, fan, ɓangaren fan.
Daidai iya wannan harkar jiragen sama kawai. Eh.
To harkan jiragen sama wanda which is ba da bukatan su a nan ne.
Ba kamar dai Lagos ba Lagos ba.
Yanzu ya wajabta kenan duk wanda zai wannan alakar shi kenan su dole ne sai a Lagos zai yi. Lokacin kana iya tuna sanda aka dakatar da irin waɗannan manyan-manyan jiragen da suke ɗauko kayayyaki na cargo da suke su daina zuwa irin yankunan mu da Kano daga ciki a lokacin mulkin Johnson?
Eh, ƙwarai.
Akwai insecurity din nasa nan, me ya faru? Babu abin da ya faru. Haka kawai aka gani cewa wata minista ta sha zamanta kawai ta ce kaza, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Ƙwarai. Ga yadda za a yi.
Me hakan yake nufi da tun a lokacin? Ka daga dai babu wanda ya isa ya kalli jihar Kano ya ce ba jihar kasuwanci ba ce.
Ƙwarai kuwa.
Sannan babu wanda ya isa duk nahiyar Afirka, ba wanda ya sai kalli ga jihar Kano ya ce Kano bata cancanci zuwan irin waɗannan wuraren ba. Amma irin waɗannan jiragen ba, ba wanda ya isa.
Irin waɗannan jirage.
Amma kuma a daidai wannan lokacin ka yi ga yadda aka sha fama da Faruk Lawal, Allah ya saka mishi da alkhairi duk da halin da ya samu kanshi.
To.
Ka gane ko?
Eh.
Wanda mu yakan mu ake yi da irin waɗannan dabarbarun, duk wanda zai fito ya wani ƙoƙari za a zo ya yaƙe shi. In ka ɗauka cewa abin da za a baka ko abin da za ka samu shine rayuwarka, wannan rayuwar taka da kake ganin ta baka da tabbas akan yanzu ne zaka mutu ko gobe ko an jima ko saura shekaran ka nawa. Ko musamman masu manyan mukamai a Najeriya, ina so ka kalli shekarun su.
To.
Ka dinga kallon shekarun su nawa ne. Sai ga mutum akwai abin da mawaki ne fa ya fito yake faɗi cewa wai shugaban ƙasa ya lalata ƙasa.
Haka ya ce.
Wai ce National Security Advisor wai sun yi shiru. Wane ne wane ne? Kuma National Security Advisor fa sai zo ya magana.
Ya yi magana daga baya.
To sai zo kagan wancan maroƙin da ya zo wannan maganan, kagan sai ya zunguro su, kuma sai National Security Advisor sai zo kuma sai magana ya ce me? Ya goyi a bayan abin da wannan maroƙin ya faɗa.
Haka ne, kobo da kobo ma.
Ko ba ka ba, abin da ya goyi bayansa kenan. Saboda me? Saboda ya bakin gwamnatin da yake ciki.
Yanzu wannan dai yana nuna cewa Najeriya dai a baki take ƙasa ɗaya, amma ta riga ta rabu.
Gaskiya a baki take ƙasa ɗaya. Domin ni ina da dalilai da yawa da yasa na san haka. Malam Umar, a jihohin kudancin Najeriya Sani Kumo ya san su duka.
Ƙwarai.
Duka.
Ba inda baka sa ƙafa ba.
Babu wanda ban sani ba. Dukkan su babu wanda ban sani ba. Duk irin kalan treatment da ake wa mutanenmu da wadda ake mana da yanda kake, babu irin kalan wadda ban gani ba. Sannan kuma idan ka duba za ka gan daga ina na fito, daga jihar Gombe, daga Kumo.
Amma arewa ba ta yi wa eh.
Tun da na fito daga garinmu da Kumo na san waɗannan mutanen wancan yankin, na san su a ƙauyen mutum, ban san wani gari ba.
To.
Har da sarkinsu a nan garin yana mulkinsa na Inyamurai a ƙauyenmu, da sarkinsu na Yarbawa yana mulkinsa, da sauransu, lafiya lau, suka zama danginmu, suka zama ƴan uwanmu na rayuwa fiye da yadda kake tunani.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Kuma lafiya lau ba.
Daga cikin malamai na technical na tuna da Malam Abdulgani, abokin wana ne, family friends ne mu na da mu da gidan da Bayarabe ne.
Bayarbe ne.
Ana ce da gidansu gidan baban Shehu, duk dan kuma ya san wannan gidan.
Ah.
Kaga daga inda na fito, sannan na ka kalli Kano, a inda nake zuwa nake rayuwa a wurin, the same thing. Ina tabbatar maka da cewa yanzu babu wani mutum da ya rabe ko wani kalan wanda zai zo bakin titi wani ya kama shi ya ce kuma shi zai dake shi, wai ka ga mutane suna wucewa ba tare suna kula ba. To Malam Umar, ni Sani Kumo ana duka na a Coconut a Papa.
Ba wanda ya magana.
Babu wanda ya magana. Ana duka na a Coconut a Afafa, ba wanda ya magana.
Wannan gefen Yarbawa kenan ma ba.
Kwarai kuwa, shi sun ce maka na san ko ina. Ni ana duka na a Coconut, mutane suna wucewa, ina ganin manyan dattawa suna wuce ta gaban su ana duka. Mai phone ba ne, mai phone call ta taimake ni a lokacin ba da wayar hannu, sai wayar da ake bugawa ta kuɗi. Na ta taimake ni tun ta san lambar da nake bugawa yana kan wurinta, tana bugawa wani abokin aikin mu lokacin a Ascon a nan a Papa ɗin, tana cire shi prank, Gashi nan ana dukan wane, gashi nan ana dukan wane, ita wannan da phone call ɗin, amma ba wanda ya kula mu.
kawo maka agaji. Subhanallah.
Saboda me? Saboda ni dan arewa ne.
Shine kawai laifin.
Shine kawai laifin. Sannan idan ka koma ɗayan ɓangaren da kake wannan maganan, akwai inda ni na je a gaban mutane ina jin yaran mu suna faɗin cewa Bahaushe ne, wasu na ce a ba Bahaushe ba ne. Na ce, me kuka ce?
Ya wato shi.
Suka ce a, na ce ni Bahaushe ne. Duk daga inda kuka gani suka ce to yaran ka yadda idan mun ga irin ku ne wasu ba sa so. Na ce ni Bahaushe ne. Babu irin kalan abin da bani gani ake wulakantar mutanen mu. Shi yasa wasu suke shiga cikin riga wadancan nan ba su ma a dinga gane su don wulakanci da ake wa mutane.
Kai ma Ɓadda sawun kai lokacin.
A Ni ba ɓadda sawu ne ba, ni dai kawai na yi dressing ɗina ne wanda ke kama da na wannan wurin, duba da yanayi da ruwa da sauransu.
Na
Saboda haka na zo wajen mai shayi, yara suna jin su da kunne na suna faɗin wannan kaza ne fa, Bahaushe ne fa, wasu ba Bahaushe ba ne. Na yi carab na amsa, na ce Bahaushe ne mana, me faru? Suka ce ai wallahi wasu ba sa so. Na ce a ni Bahaushe ne. Saboda haka babu irin kabilanci da ka sani a duniya, in dai dan maganan kabilanci ne, duk wanda yake zuwa kudanci ko ɓangaren kudancin yammaci ko ɓangaren kudancin kudanci, wanda zai ce da kai ba a yi wa mutane irin wannan, sai dai ya danganta da irin yadda ake kowa irin nashi.
Alhaji Sani, bari mu shiga jihar Gombe. Akwai matsaloli da suke faruwa musamman a karamar hukumar Kata Akko, inda ake ta cece kuce ko siyasa ko addini dai ban sani ba. Amma kafin haka bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu taɓa wannan ɓangare. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Sanin Kumo akan wannan maudu'i dai na shin ko da gaske an maida arewa saniyar ware ko kuwa a'a. To yanzu lokaci ne za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna dai tattaunawa ne da matashin dan siyasa kuma dan kasuwa, wato Sani Muhammad Sanin Kumo, wanda muke duba wannan maudu'i. To Alhaji Sani, barkamu da dawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To mu je jihar Gombe, duk da dai na san kafi jinka a Kano gaskiya sosai, amma mu je Gombe ɗin. Akwai tirka-tirka da ake ta yi da ya shafi ubangidanka Sanata Danjuma Goje, tsohon gwamnan jihar Gombe. To ba zan ce da gwamnan jihar Gombe ba, amma dai akwai rigima ta masallaci da ake a nan Pindiga, wanda wasu suke ganin kamar akwai hannun gwamna a ciki. Kai me ka fahimta da wannan cece kuce da ake yi akan masallaci?
To abin da zan ce a dangane da wannan, wato Allah zai iza asabatun musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wannan din musiba ne. A duk sanda ka gan cewar a ce adawar siyasa har ta kai ga ba da umarni a dakatar da gina ɗakin Allah,
a dakatar to ta kai masifa.
To ta kai masifa. Sannan kuma ina ke kallon wanda yake jagorancin wannan abin, da za ka san irin zaton da ni Sani Muhammad kuma na kyautata masa a dangane da addini, ya wuce dukkan yadda kake zato. Babu irin zaton da ake kyautata wa dan adam zato a duniya wadda ni ban kyautata wannan bawan Allah ba.
In dai game da addini.
In game da addini, domin kowa ina ya mashi uzuri, kowa ina kallon abin da ya kamata a dangane da shi, ba wai ina yin abin ne blindly don maslahar kaina ko kuma don wata manufa Amma yanzu misali Ba zargi ba ne ba.
To amma wannan har yanzu zargi ne ai ake.
Akwai, kasan ni mun gana da distinguished senator a cikin waɗannan 'yan kwanakin da zai tafi, har ma ya tambaye ni a labarin gida ɗin da sauransu, menene na faɗi adadin kwanakin ma da na bar wurin. A lokacin ban ma daɗe ba, na ce da shi, Excellency, ban wuce kwana 10 sha wani abu da na bar nan ba. Saboda haka na san abin da suka tafi su yi. Masallaci ne aka gina shi a garin, no, ba ba, kafin na Pindiga wanda aka buɗe a Kashere.
Kafin Eh, haka.
Sauransu da abubuwan da ya kai shi dai, duk da dai kuma kasan an dan da kuma ta'aziyya. Akwai abubuwa masu
Tunda ya jima bai je ba, har ma ya tafi umara,
je ba da sauransu, ya dawo da sauransu, da ta'aziyya da abubuwa, muhimman abubuwa ne suka ɗauke shi zuwa wato Sannan kuma abin da nake so in ce guda ɗaya shine, in aka ce masallaci ne wannan, to masallacin ba belong to distinguished Senator Alhaji Muhammad Danjuma Goje bane ba.
Kashere, mahaifarsa. Ya zama ɗaki Allah.
Sannan kuma ba constituency project money bane ba. Ɗakin Allah ne, za a sabanta shi, ko kuma babu shi a samar da shi, ko ana ɗan ƙarami ko ana da wanda bai kyau A samar da shi, domin shi ɗin kansa wanda yake ibada ɗin yana samun nutsuwa da gamsuwa da samun nutsuwa sosai idan ya samu kansa a masallacin da yake da kyau irin wannan.
Faɗaɗa shi.
Ban sani ba ko Allah ya sa ka taɓa experiencing haka, dan ni na gan hakan a masallaci da yawa.
Sosai.
Na gan hakan a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga hakan a masallacin haramin na Makka da wasu wurare daban-daban.
Ƙwarai kuwa. Ai ibadar ma daban take.
Wanda za ka ji ibadar Daban take. Saboda haka ina ganin in har adawar siyasa ta kai wanda yake da rawani a matsayin sarki yana gudun shi kuma ya rasa wannan kujerar Saboda masallaci, to don me yasa ba za a ce Allah zai iza asabatun musibatun ba?
saboda masallaci. Amma ba za a iya masa uzuri ba shi wannan basarake, saboda ya san takun sakar da ke tsakanin gwamna da kuma watakila shi distinguished senator.
Wato a wannan ɓangaren muna ƙara repeating maganar masallaci. Masallaci fa, wa ma khalaqatal jinni wal insi illa liya'budu. Wannan duk shine abin da ya kawo mu duniya, kuma baka da wani aikin da ya kamata a kama tambayanka idan ka koma ga Ubangiji ce ga sallah.
sama
Shi sa manzo Allah ya ce, "Sallu kama ra'aita Musalli, inna sallata tanha alal fashai wal munkari.
muni usalli."
Duk wani abu da kake ganin shi, sai ya ce in dai mutum yana sallah ko Zai daina.
zai daina.
Tanha alal fashai wal munkar, tana hani da munanan ayyuka da alfasha. So duk abin da kake tunani, da ƙarshe fa in ka mutu ma sallah za a yi maka.
So kun ɗauki wannan abu da zafi sosai.
A ba ɗauka maka yadda zafi ba, akwai mutum ya duba makomarsa zai duba, ka gane ba damuwan, wato innamal a'malu lakum binniyati wa innama likumrin Manawa.
ri'in mana. Niyyar mutum.
Distinguished Senator Danjuma Goje zai tafi da ladansa bisa kyakkyawan niyyarsa ne gina ɗakin da za a dinga bautawa Allah. Saboda niyya, na san ba wanda zai inkari akan wannan abin.
A ƙwarai kuwa.
Saboda daga niyyarsa ta ya gina masallaci, no, ba do or die bane ginin masallaci.
Ba a yi ko a mutu ko a mutu
A'a, ba do or die bane ba, a'a. Abin da ya dace ne. Kuma sannan idan ka kalle shi, ka kalli sa a yanzu, zaka gan ba shi kaɗai bane ba. Manya-manyan mutane a duniya zaka kalli akwai wani tazarar shekaru na shekaru sun samu kansu, zaka ga daidai wani lokacin ma kamar suna buɗe lalitar su wajen na arzikinsu wajen faɗaɗa ayyukan addini da alkhairi, domin sun tabbatar da cewa suna kusantar kabarbaransu. Zan baka misali da Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata daga jihar Kano, wanda kowa ya san irin abubuwan da yake buɗe, kana jin malaman addini ma na faɗi dangane.
Ƙwarai kuwa.
To duk sanda aka je irin wannan mataki, za ga mutum yana ƙara faɗaɗa ayyukansa na alkhairi, wanda yake neman mai wannan yana neman lada ne. Shi sa na kawo maka hadisin niyya, wadda wannan niyyar idan yana tana tare da distinguished senator ta ishe shi.
Kuma ka ce wannan ba constituency project bane.
Ka gani? A to akwai inda aka rubuta constituency project din ne, ko kuma akwai wanda wannan kuɗin sa ne fa yake gina abin da shi. Zan gina muku masallaci. To sarki ya ce shi wato da a gina masallaci da za a yi sallan Juma'a, kalli Juma'a da take da sura a musulunci, Ka kalle ta, juma'a da take da falala, juma'a da ake mutuwa a ce babu tambayan kabari, juma'a da take da abubuwa da dama a musulunci wanda ya tabbatar maka da cewa in ka ribaci wannan zaka iya samun gafara ko ka samu rahama kai tsaye a wurin Ubangiji ta'ala.
To amma
Limamin da zai zo ya zauna ya hau minbari a wurin ya huɗu ba cikin kwanciyar hankali, zai wannan huɗu ba cikin jin daɗi, cikin wato ya dinga gaggawan zuwa masallacin saboda irin yadda za a maida shi. Idan ka kalli sarauta, kujera ce wacce dama yanzu za ina dan kada tube ka ne, to malakul mautu ma zai iya tube ka.
Mala'ikan mutuwa.
Kwarai kuwa, kuma ko yanzu yanzu ko an jima. Shi kuma idan ya tube ka yanzu ko an jima, to wani uzuri shi kuma za ka gaya wanda ya aiko malakul mautun ya ɗauki ranka? A dangane da kujera ta ne da nake da sarauta, shi kenan sai in ce dan rasa wannan ba za a yi masallaci ba. Sai aka ce to mu matsa gaba mu je garin Tumu, su ma sai mu musu. Sai aka ce ai ita din ma tana ƙarƙashin masarautar ina?
Pindiga.
Pindiga. Ita din ma ba za a yi ba. Shi san cin ba do or die ba ne, ba an zo a yi ba ne ko?
Eh, to ba sai a matsa wani inda suka ba da
Saboda haka sai a yi dama ana yi ai. Kuma wanda ana ta yi, kaga wani aka buɗe, saboda haka akan niyyarsa muna fata Ubangiji ta'ala ya amshi.
Na ga wani ma a Yarwa Gana ana yi.
Saboda za ka iya kirgawa ne, ai suna da mugun yawa daga shekara 4 zuwa yanzu, wanda a gina a can, a gina a can, a gina a can, kuma har wasu ma sun kwaikwaye shi su zo suna ta yi daga cikin mutanen namu. Saboda haka ana samun yalwan wurin ibada a kuma wuraren ƙauyukan da ba su mafarkin cewa za su samu irin wannan wurin a matsayin wurin ibadansu ba.
To amma a ganin ka, ba mu da isasshen lokaci, me yake sa ake samun siyasa a cikin al'amura na addini irin wannan? A Bauchi muna ganin wata rigima, ko da yake ban son mu ɗauko wacce ta Dr. Idris Dutsen Tanshi. Me yasa ake samun siyasa ne a cikin addini, musamman su waɗannan manyan shugabanni guda biyu?
To akwai bambanci da na wato shi Dr. Idris da Dutsen Tanshi da gwamnatin jihar Bauchi. Wannan wani malami ne mai da'awa da yake da wani ra'ayi nasa na kansa da ya zama akan ra'ayinsa, wanda yake ganin cewa ba wanda zai iya sauke shi ko da za a kashe shi akan wannan, akan sai ne ya zaɓi ya wannan sauransu.
Daban ne, daban ne.
Wannan kuma shugaba ne da shugaba, sannan kuma uban gida ne yaronsa.
To da yaron gidansa.
Yaron kuma fa wanda ake kyautata masa zato akan wannan addinin.
Amma yaron gidan nasa, ku riƙa bambancewa, da ne ai ko Yake yaron gidansa.
Aha, ba. To ai kasan mu Hausawa muna da kalmomi da dama da muke amfani da su. Guda ɗaya ce ba sai an ƙara ba, ba za a canja tuwo suna ba, sai dai duk tuwon menene ka faɗi kalan tuwon, amma sai ka fara ambatan tuwon. So ana nan a haka. Saboda haka idan ana ganin cewar bai kamata a bar shi ya gina masallaci ba, to kar a bar shi mana ya ci zaɓen, Malam Umar ya dawo sanatan in ya so.
Kawai gaba ɗaya.
Ina ganin is more better than a ce ya zo yin aikin alkhairi a ce ba zai wannan aikin alkhairin ba, ya zo yin aikin da za a samu lada ya ce kai da ka hana, za ka gaya Ubangiji ai abin da ya sa ka hana.
abin da ya sa ka Watakila kuma yana da uzuri.
Eh, to ai uzurin da a amshe shi, a za ka faɗe shi a wannan ranar da ba wanda ya isa ya karyata wannan ranar da Ubangiji ya faɗi. Wallahi suna wasa da wannan abin ne, wallahi tallahi suna wasa. Idan Allah ya ara maka irin wannan lokacin, ya ara ma irin wannan dama a matsayin shugaba, wato na ga Malam Ibrahim Shekarau, na tsinkaye shi da maganganu masu kyau akan maganan tsakanin maganganun jihar Kano, issue-n Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Misali ne zan ba da, ya ce shekara 8 ne fa. To ai ina nan a Kano yayi shekara 8 ne, ina nan ma aka zaɓe shi. Amma sai ce shekara 8 nan fa sai ta zama kamar haka kawai.
Kawai har ta ƙare.
Har ta ƙare. Ya ce har na ɗora 13 zuwa 14 akan wancan 8 ɗin.
Wallahi gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata su dinga la'akari da irin wannan cewa yadda hudun nan ta wuce yiwu, haka hudun ma za ta wuce yiwu, kuma abin ne ka wanda Allah ya riga ya gina shi akan wannan abin.
haka wannan ma
Ina ƙara maimaita maka, wallahi tallahi a yanzu kudu da arewa, gabas da yamma, in dai ta jihar Gombe ne, babu wanda ya kai Danjuma Goje.
A me?
Ba siyasa muke maka ba, kake magana ba, kake ka tambaye ni akai ba.
Eh, ba wani dan siyasa
Babu wani dan siyasan da yake Danjuma Goje kudu da arewa, gabas da yamman jihar Gombe.
Gaskiya ne.
Sai dai a gaba, domin Allah ke da zamani, wasu sun yi nasu kafin Danjuma Goje ya zo. Amma dai ka sani cewa shine ko ya zauna babu sanata, sai ka haƙura, shi ne shugabanka, ko ka so ko ka ƙi, shi ɗin ne dai.
Haka kuma za ka yadda kuma in ka sauka a binne ka kuma Goje bai binne ba.
Kamar ya kuka ka yadda za a binne shi idan?
Kamar yadda kake jin, kana jin wata ɗuriya ce ta gwamnatin da shi wannan gwamnan ya gada.
Dankwambo kenan.
Kwarai kuwa.
Amma sanata ne shi ma
To sanata a shekara 4 ba sanata ba ko? Ba shekara 4 ba sanata. A shekara 4 yanzu kuma da ya tafi sanata din, a yanzu da shi da Danjuma Goje, waye ne ya kake jin ɗuriyarsa? Balantana wani wanda shi da Dankwambon ma zai iya danne shi. Wanda yake kai yanzu nan, Dankwambon ma yana da capacity da zai iya rufe labarin shi.
Balle kuma a yi magana Dan Juma.
Balantana kuma magana da sun sanata Danjuma Goje, wanda dole ka kalle shi a matsayin political gladiator.
To saboda ƙarancin lokaci, Alhaji Sani, za mu dakata a nan. Watakila na so mu tattauna wannan matsala da kyau, amma wannan tattaunawa da muka yi ta arewacin Najeriya ta cinye mana tattaunawa. Amma muna godiya ƙwarai da wannan lokaci naka. Watakila idan ka dawo za ka kai mu Amerika da Turai mu ga yadda bambancin siyasar mu take da watakila nasu, kamar yadda ka ɗauko.
Insha Allah.
To madalla. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na yau tare da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wato Alhaji Sani Muhammad, wato Sanin Kumo, wanda muka tattauna akan matsalolin ƙasa, arewacin Najeriya, har ma da jiharsa ta Gombe, inda kuma kuka ji abin da kuka ji ko kuka kalli abin da kuka kalla. To da fatan dai kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin shi bakon, wato Sanin Kumo, da kuma sauran ma'aikatanmu, musamman Suleiman Hassan da kuma Pamela, wanda suka naɗi shirin, yayin da Mr. Idris ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa muktara wato gobe a daidai wannan gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.